Yau muna 29 ga watan ɗai shekara ta 1445 hijiriya, wanda yake yayi daidai da 16 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littahfiz wa Dirasatil Islamiyya, a cikin littafin Diya'ut Tawil na Sheikh Abdullahi, da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة، ونحن له عابدون. Waɗannan ayoyi Allah maɗaukin sarki ya yi bayani tare da yin raddi a kan zancen Yahudu da Nasara lokacin da suka ce kunu hudan au nasara tahtadu, ku kasance Yahudu kamar yadda Yahudawa suka ce, idan kuka zan Yahudawa kun shirya. Su ko Nasara suka ce ku kasance Nasara, idan kuka san Nasara kun shirya. To bayan sun yi wannan zance, Allah maɗaukin sarki ya yi raddi gare su cikin ayar da ta gabata, wato su mataɓin raddi na aka yi bayanin cewa to ga yadda ake imani, shine ku ce kun yi imani da Allah, kun yi imani da annabawa duka, kuma da littafan da Allah ya saukar musu. Abinda ayar da ta gabata ke magana kenan, cewa ko wani manzo daga cikin manzannin Allah wajibi na ai imani da shi, sannan kuma littafin da ya zo dole ai imani da littafin cewa daga Allah yake. To su ko Yahudu sun keɓanci manzo guda, littafi guda, Musa da Attaura. Su ko Nasara sun keɓance littafi guda, manzo guda, Isa da Linjila. To kuma abinda ake so, lallai za ka yarda da cewa Musa manzo na, kuma littafi ne, littafi na daga Allah, amma kuma wannan lokaci wannan littafin shi Allah yarda da shi. Amma lokacin da Isa ya zo, to dole ka yarda da cewa shari'ar Isa ta shafe shari'ar Musa, kuma Isa manzo na daga Allah, kamar yadda musulmi suka yi, ka yarda da littafin Linjila. To haka imani ke tafiya. Lokacin da Allah ya aiko Annabi alaihi salatu wassalam, dole ka yarda da cewa littafi ne ya shafi duk littafan da suka rigaye shi, kuma dole ka yarda cewa manzo na daga cikin manzannin Allah. Amma fa tare da haka dole ka yi imani da waɗancan littafai da waɗancan manzanni, amma ba za ka yi aiki da su ba. To sai ku diba ku gani, haka Yahudu da Nasara suke? Ba haka suke ba. Sun kore risala ta kowane manzo sai nasu. Haka Nasara, haka Yahudu. Sannan ba su yadda da kowane littafi ba sai nasu. Kaga wannan ba imani akan haka nan. Don haka kenan abinda imani irin imani na musulmi, su da suka yi imani da kowane littafi kuma suka yi imani da kowane manzo. To bayan Allah ya musu raddi akan wannan, sai Allah ya zo da wannan aya domin bayanin cewa lalle ku ne akan shari'a, kuma idan suka yi imani irin naku sun shari'a, ba kunu hudan aw nasara tahtadu ba. A'a, Allah maɗaukin sarki ya ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan suka yi imani irin imanin ku, to lalle faqad ihtadaw, sun shirya. Wa in tawallaw, idan suka bada baya akan imani, fa inna ma hum, ku sani kawai sun tsunduma fi shiqaqin, cikin saɓani, wato kiyayya da ku kawai suke nufi, ba gaskiya suke nema ba. Saboda duk wanda ya yadda da manzon ka, yadda da littafin ka, to ai ya kamata kai ma ka yadda da littafi ne, ka yadda da manzonai. To amma ba su yadda da wannan ba, saboda ko dori ba gaskiya suke nema ba, ta'assubna. Fa.
Inna ma hum fi shiqaq. To dole idan ko suka zamanto cikin saɓani da ƙiyayya da musulmai, to babu makawa sai sun shirya sun yi faɗi tashi wajen cutar da su. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce kuma fasa ya fi kahumullah, wallahi tabbas Allah zai isan maka duk kaidin da sun ka shirya domin ka. Wa huwa sami'ul alim, kuma lalle Allah mai ji na ga zantukkan ku da nasu, kuma al'alim masani na ga halukan ku kuma masani na ga halukan su. Ko lizimci addinin Allah, ko lizimci rinewa ta Ubangiji maɗaukin sarki, shine addini ne na musulunci. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne mafi kyawun rini daga Allah? Idan aka ce ga marina kuma Allah ya shiga cikin marinan, to rinin wa zaka saba? Dole ka ɗauki rinin Allah. Ahsanu sibga, don haka ba wani wanda ya fi Allah iya rini, kamar yadda za a yi bayani ne. Wa man ahsanu min Allah sibga wa nahnu lahu abidun, kuma ku ce ku lallai masu ibada masu bauta kuke ga Allah kaɗai. Wannan aya aka ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Fa in idan amanu su yahudu, ayil yahudu su yahudu, amanu suka yi imani, wan nasara da nasara suka yi imani. An sa in saboda imanin su ghairu marjuwin, ba abin da ake tsammani na ba, don shi aka sa in. Idza da in suna tahowa kowane su a kawo shi wajen sharaɗi, amma inda ake sa in ba na ake sa iza ba. Balaghatul kalami an yutabiqa li muqtadal hali wa qad tawafaqa fasahatan fal muqtada mukhtalifu hasba maqamatil kalami yu'lafu fa muqtadi tankirihi wa dhikrihi wal fasli li jazi khilafu ghayrihi kadha khitabun lizzaki wal ghabi wa kalimatu laha maqamun ajnabi ma'a kalimatin tashabuha fal fi'lu dha in laysa kal fi'li alladhi tala iza. To haka za su tafi. Idan aka sa in ko dori idza dukhuluha ala al madhununi jammil wuqu'i aw akhil yaqini khilafu in fi nadirin tusta'malu wa shakki wal muhim lakin yushkilu. Ana amfani da idza, ana amfani da in kowane wajen sharadi, amma idan ana kokonto ga abu ba a sa idza, in ake sawa. Khilafu in fi nadirin tusta'malu, ga abin da an nadiri, imanin yahudu nadir na ko kuma zai yawa suke imani nadirina. Khilafu in fi nadirin tusta'malu wa shakki, ko in ana kokonton abu, wal mawhum, ko abin da ake wahami akan abkuwatai, sabanin idza. Amma halartar majalisan annabi alaihi salatu wassalam da munafukai ke yi, abin da an nadir na ko suna nan saƙe, sai Allah ce idza ja'aka al munafiquna, ba ce in ja'aka al munafiquna ba. Don hakan ga idan kuka ɗebe in ko kun sa idza ba ta yi, dole abin da Allah ya sa shi ke yi. Na Qur'ani ciki yake da balaga cikakka, duk yadda kun kai ba za ku samu sabanin abin da addidi a sa ba wurin da aka sa shi, shi din da yake yi. Don haka Allah ya ce fa in amanu, bisa ga kaddarta in an yi sa'a sun yi imani, bi misli ma amantum bihi, da kwatankwacin abin da kuka yi imani da shi, to sun shirya. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Sai a diba a gani, shin abin da kuka yi imani da shi yana da kwatankwaci ko? Idan yana da kwatankwaci, kenan abin da ake imani da shi abu biyu na, akwai naku kuma akwai iri ne. Sai zan mislu tana bisa ga babinta. Idan ko ya zamanto abin da kuka yi imani da shi gudana kuma bai da wani tamka, duk mai sun yi imani sai dai shi imani da shi, to ashe almislu nan za'idata. To imani da abu guda ake yin imani, shine abin da kuka yi imani da shi, imani da Allah da manzannin Allah da kuma abin nan da Allah ya aiko su da shi, da sauran abubuwan da ake imani da su, da su kaɗai ake yin imani. Amma dun mi aka kwatanta kamar dai imanin ku daban kuma abin da za su yi imani da shi daban? Akwai hikimatun ilahiyya. Lokacin da ka zo ka yi sadaka da dukiya, sai ka kwaɗaitar da wani ya yi sadaka da dukiya. Ka yi sadaka misali da kuɗi kila naira miliyan 1, sai ka kwaɗaitar da shi ya yi sadaka da miliyan 1. Lokacin da ya yi sadaka da miliyan 1, za ku samu lada kusan iri guda misali saboda adadin da aka tara. Amma shin miliyan ɗinka ya sadaka da ita ko kuma a tashi ya ɗiba ya sadaka da ita? Tashi. To latifa da a wurin, idan ka ce la ilaha illallah, Kai imani da Allah. Wani idan ya ce la ilaha illallah, kai la ilaha illallah ɗinka tana nan kuma tashi tana nan. Kamar yadda wanda ya yi sadaka ya yi sadaka da abinai, kai ko idan kuma kai sadaka taka da dukiyarka taka na nan, ba taka za a raba ka da ita ba a miƙa mai. Kowa tashi nan, don haka la ilaha illallah ɗin kowa tana nan. Sai Allah maɗaukin sarki ce bi misli ma amantum bihi, saboda ka yi imani da Allah kuma ka yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam da risala ta manzanni duka da littafin Allah, to wannan naka ɗin yana nan gare ka, ba mai taɓa shi. Idan wani ya zo ya imani da irin wannan imanin naka, to kamar shi ma nashi naɗin na daban, amma ainihi naka na nan, nashi na nan, amma abin duka iri gudana, babu bambanci. To don shi aka sa misl, aka ce fa in amanu bi misli ma amantum bihi, don kusan naku na nan kuma nasu na nan. Kenan ba za'idata ba, ta akidi take yi kamar yadda zai kawo wa. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi, ay fa in amanu falba'u ali ayil yahudu wan nasara bi misli. Ash-shaykh Abdullah ce misli, idan aka dibi cewa abin da kuka yi imani da shi gudana ba wani iri ne, to nan mislu in aka yi wato li'irabi za'idatun ta ƙari ta, idan aka yi hikaya misli saboda majruriya ta canza lafzin alqur'ani, za'idatun ta ƙari ta. Kenan fa in amanu bima amantum bihi, idan suka yi imani da abin da kuka yi imani da shi. Mene da kuka imani da shi? Kun yi imani da amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin min rusul. To idan aka yi haka, suka yi haka, to faqad ihtadaw, sun shirya. Ma amantum bihi ay misla imanikum, ma masdariya ta kenan. Ai fa in amanu imanan misla imanikum, idan suka yi imani imani irin imaninku, faqad ihtadaw, haqiqa sun shirya. Kaga an yi musu raddi akan zancen su, kunu hudan aw nasara tahtadu. Ashe duk wanda ya zamba yahude ko ba nasari ba shirye na ba. Falba'u litta'diyati, saboda amana na ta'diya da ba amantu billahi, aw lil alati, ko kuma a'a ba ta'ala, idan suka yi imani ta hanyoyin da kuka bi kuka yi imani, shine sallama ma dokokin Allah da bin zancen Allah duk yadda ya ce, kai bawa kake, don kana jiran umarnin mahaliccinka. To shine sai kai su kai amfani da wannan hudu'i da kankantar da kun kai da kun kai da kun rashin ta'assubanci. Yanzu wanda adda Annabi alaihi salatu wassalam, in ma ta'assub na ai shi adda da ya ta'assubanci, shi da aka ba fiyayyen manzanni. Amma mu din mun ce mun yadda da naku da aka baku, mu da adda irin wannan, to ashe fa antum min babi aula, kuma ya kamata a ce kun yi imani. To in taharrau, idan suka yi kirdadon al'imani imani bi tariqin yahdi ila alhaqqi misla tariqikum, da godabe wanda ke shirye suwa zuwa gaskiya, alhali ne yana kwatankwacin godaben ku, ko misli tariqikum bi tariqin misli tariqikum, hanya irin hanyar ku, to shikenan sun shirya. Au ko kuma mazidatul litta'kidi, ita wannan ba an ƙara ta domin ƙarin ƙarfafarwa. Ai fa in amanu billahi, idan suka yi imani da Allah, imanan misla imanikum bihi, imani kwatankwacin imaninku da Allah, suka yi irin wannan imani. Wa quri'a bima amantum bihi, sai zan mislu din ce ni kamar yadda ka fassara za'idata, an karanta amma shazza. Wa quri'a bima amantum bihi, idan suka yi imani da abin da kuka yi imani da shi, to faqad ihtadaw, sun shirya. Wa in tawallaw anil imani bi, idan kuma bisa ga kaddartawa suka ba da baya daga yin imani da shi, saboda an samu yahudu waɗanda yake sun yi imani, laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'ima. To idan suka ba da baya, fa inna mahum, sani kawai sun tabbata fi shiqaqin, cikin saɓani, ka anna shiqaqa sara zarfan lahum aw lahuma lil yahudi wan nasara. Zaka aza an ɗauki ashiqaqu ya koma yadda ka san wani makai, sai aka tallabe su aka jefa ciki ne, sai aka ce hum sun tabbata fi shiqaqin. Kenan kowane janibi ba wani abu da za ku zo da shi face yahudu da nasara suna ƙoƙarin saba muku akai, saboda sun tsunduma fi shiqaqin, cikin saɓani, ai fi khilafin, suna saɓani ma'akum tare da ku. Ashiqaq yana da ma'anoni da dama. Idan aka ɗauke shi ashiqaq jam'u shiqqin, ana kawo ashiqu ana nufin aljanib ko aljuz'u ko kuma annisfu.
Kenan kamar dai musulmi sun ja daga suna janib nasu, su ko Yahudu Nasara sun ja daga suna janib nasu. Fa inna mahum fi shiqaq, suna sabanin duk jihar da kuka tsaya to ba su wannan jiha. Ashiqu na ɗaukar kuma wahala. Lalle idan suka ba da baya, to fa inna mahum fi shiqaqin, lalle suna cikin mashaqqa. Can wa in khiftum shiqaqa bainihima, saɓani. Wa tahmilu asqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfusi. Don hakan ga ashiqaqa jam'u shiqqin na yana ɗaukar duka ma'anonin guda biyu. Fi shiqaqin khilafin ma'akum, ay ma hum illa fi khilafil haqqi wa adawatikum wa laysu min talabil haqqi fi shay'in. Idan kuka ga sun ba da baya bayan waɗannan dalilai da aka faɗa, to lalle tabbas ba su zamo ba face cikin saɓanin gaskiya da kuma ƙiyayya da ku, ba su zamo cikin wani abu ba min ɗalabil haƙƙi na neman gaskiya. A taƙaice dai ba gaskiya suke so ba. Duk lokacin da kaga kawa wanda za ka wa bayani, bayanin da yake kowa na iya gamsuwa a kai ne, kuma kaga bai gamsu ba, to abin da yake nufi dai fitina, ba gaskiya yake nema ba. Don shi na masu muƙabala galibi sai kaga guda yayi rinjaye akan guda, amma sai kaga an yi kabara an ɗaukuwa. Jibi ya ci gaba da kiran abin da yake kira akai ne, wanga shi ma ya ci gaba da kiran abin da yake kira akai ne. Saboda ko dori ba gaskiya aka zo nema ba, rinjaye aka zo nema wurin, kowa sun yake ya kada wani. To shi na ya ce washiqaqu al-mukhalafa, saba, fassara ta farko kenan. Li'anna kulla wahidin min al-mutakhalifina, idan aka samu jam'in masu saɓani, ko min al-mutakhalifaini, idan aka samu mutum biyu suna saɓani, to kowane ɗaya daga cikin su fi shiqqin ghairi shiqqil akhar, zai tsaya wurin da ɗan uwa ne zai tsaya, yana sashi daban, ɗan uwa ne na sashi daban. Idan yana son abu, kai ko sai ka ce baka so. Idan ya tsaya gabas, sai ka koma didduha. In ya tsaya yamma, sai ka koma didduha. To shi na ya ce fi shiqqin ghairi shiqqil akhar. To tabbas fa sayakfikahumullahu ya Muhammadu shiqaqahum. Lallai Annabi alaihi salatu wassalam, Allah zai isan maka shiqaqahum, don ya gwadi cewa hum ɗin nan akwai mudaf. Fa sayakfika Allahu shiqaqahum, Allah zai isan maka ga duk sharrin da suka shirya ma da saɓanin su da suke yi da kai. To wannan cewa fa sayakfikahumullahu tasliyatul linnabi sallallahu alaihi wasallam, ɗebe damuwa na ga Annabi alaihi salatu wassalam. Alƙawali na Allah ya mai tabbas zai isan mai, saboda Yahudu da Nasara su ne mafi yawa, sannan ma'abuta littafi na Annabi alaihi salatu wassalam yana son Allah shi bashi nasara kala biyu a kansu. Yana son Allah shi bashi nasara ta gehen rinjayar su da hujja, kuma yana son Allah shi bashi nasara a kansu kuma ta gehen muharaba idan aka yi faɗa. To duka biyu ɗin dai Allah ya isa mai gare su. Don shi aka ce tasliyatul linnabi sallallahu alaihi wa sallam wa taskinul lil mu'minin, kuma na tsarsuwa na ga mu'minai, don idan Allah ya isan ma Annabi alaihi salatu wassalam, to tabbas ya isan ma mu'minai. To wannan zancen cewa fa sayakfikahumullahu wa wa'dun, akwai alƙawali lahum ga mu'minai bil hifz, tabbas Allah zai tsare su, wan nasri, kuma Allah zai taimake su ala man nawa'ahum, bisa ga duk wanda ya kiyayya da su. Wal fa'u fagga da aka sa fasa yakfikahumullahu atifatun li nazmi ma'anal kalami, mai haɗawa ta ga tsarin ma'anar maganar, saboda wa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq, lallai idan suka ba da baya to suna cikin saɓani da ƙiyayya da kai. To wanda ko a cikin saɓani da ƙiyayya da kai, babu makawa zai shirya kowane inshari domin tunkuɗe ka. Sai Allah ya koma ƙarawa ya ce fasa yakfikahumullahu, tabbas fata aqibi take yi. Don haka bayan sun ko shirya abin da suke shirya, tabbas kai ko Allah zai isa ma. Wa ma'anar sini, ma'anar sini cikin wannan magana, anna dhalika ka'inun la mahalata wa in ta'akhkhara ila hinin li'annaha litanfisi, ka qawlihi ta'ala sanaktubu ma qalu. Akwai ta'kidi cikin ta, ko da kaga an jin an wato daɗe, anna zalika ka'inun, wannan taimakon da isan ma da Allah zai tabbas zai abku, wa in ta'akhkhara, ko da ko yayi jinkiri, ila hinin, zuwa ga wani lokaci, sawa'un lokacin nan an daɗe ko kuma ba a jima ba, saboda li'annaha litanfisi. Wasu na rarrabewa tsakanin saufa da sin. Idan aka ce sa'aqumu to az-zamanul qarib, idan aka ce saufa aqumu az-zamanul ba'id. Amma dai ga luga ana amfani da sinun da saufa kuma duk ma'ana guda. Don shi Sheikh Abdullahi yayi waccan fassara, ya ce wa in ta'akhkhara ila hinin, Fasayakfikahumullahu, tare da cewa ana jin azzamanul qarib, tabbas take Allah zai isa ma. To amma kada a kore waccan ma'anar ta cewa yakan yi a ɗauki lokaci, saboda shi ko sunnar Allah ba gaggawa yake yi ba, ana jinkirta ma wanda za a halakar sannu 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 sannu. Idan an wajabta mai wannan halaka, to sai a kama shi bayan an ƙara jinkiri a kai ne. To ko da dai an daɗe, Allah zai isan ma annabi alaihi salatu wassalam. Wa huwa sami'u, lalle Allah mai jina li aqwalihim, ga zantukkansu. Ba abin da kake so lokacin da kake muhasama da muharaba da wani irin wanda kake zaton zai kama ma a san yana sani, yana ji. Sai Allah ya ce wa huwa sami'u, lalle Allah na ji li aqwalihim, ga zantukkan da suke yi na cutar da kai. Wa aqwalikum, kuma Allah na jin zantukkan ku da kuke na neman taimakon Allah. Al'alimu, kuma Allah masani na bi ahwalihim, halullukan Yahudu da Nasara da duk makircin da suke shiryawa, to Allah maɗaukin sarki ya sani. Wa ahwalikum, kuma Allah ya san halukan da kuke ciki na rauni, to kuma Allah zai kama muku. Wa'idun, lalle cewa wa huwa sami'ul alimu, to akwai ƙyace ƙwarai ga wanda yake ya san yare da cewa fasa yakfikahumullahu wa huwa sami'ul alimu. To su Yahudu da Nasara sun san tabbas to Allah zai kama su idan ba su bar wannan ba. Sannan wa wa'adun, akwai alƙawali shi ko ga muminai, duk wanda ya san abin da an ma'anar zancen Allah cikin muminai, fasa yakfikahumullahu was sami'ul alim, to zai yi sajadatu shukuri, dole ya rusuna ya gode ma Allah, saboda ya san alƙawali na Allah mai rama mai zai. To don shi aka ce cikin jumlar wa huwa sami'ul alim akwai wa'dun, akwai wa'idun. Wa qad kafahu Allahu iyyahum, kuma Allah ya isan ma annabi sallallahu alaihi wasallam gare su bi qatl Quraizata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama ya kashe Quraizawa, kama ya ati fil Ahzab, kama yadda yake tsaye tahe cikin suratul Ahzab. Wa nafi nadiri, kuma aka kore Nadir, Banu Nadir, kama ya ati fi suratihi, kamar yadda yake tahe cikin suratu Muhammad alaihi salatu wassalam. Wa darb jizyati al baqin, kuma aka sanya jizya ga waɗanda as sauransu. Kaga dai Allah ya taimaki annabi nai, kuma ya isan mai, kuma ya isan ma mu'minai. Sibgatallahi, kulizimci rinin Allah, ai dinallahi, kulizimci addinin Allah, ko kuma sabagana Allahu sibgatan, Allah ya rine mu, ya tsarkake mu tsarkakewa, sai ya zamanto maf'ulun mutlaq kamar yadda zai yi irabi ne. Dinallahi, ko dole ana ambaton as-sibgatu ana nufin addini, ko ash-shar'u ko ash-shir'atu, kamar yadda ya ce can ga Tazkiratul Huffazi: kaddini shar'un shir'atun shari'a wasibghatun wa millatun mani'a. Au abin da an ma'anar sibghatallahi ta tahirallahi, tsarkakewar Allah kenan, Allah ya tsarkake mu tsarkakewa. Wa huwa masdarun, shi sibghatu masdarina, mu'akkidun, mai ƙarfafarwa, li amanna, ga zancin mutuncin da aka ce ƙulu amanna billahi, saboda abin da an ma'anar sibghatallahi shi ma sabagana Allahu sibghatan, to shi ko dahharana Allahu tatahiran, ma'ana amanna bihi imanan, mun yi imani da shi imani. No hakan ga wannan ma'anar da a cikin sibghatallahi ita a cikin amanna billahi. Ashe in ka diba wannan jumla ta zama karfasuwa ga waccan jumla da ta gabata, amma an samu waton i'tirad, jumla mu'tarida, shine fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. To shi na ya ce wa huwa masdarun mu'akkidun li amanna mansubun bihi innahu tasamuhum fil ibara. Akwai malaman da suka yi ibara da wannan, suka ce sibgatallahi mansubun na bihi bi amanna, amma abin da zai gwada maka cewa ba shi yayi mai nasba ba, can ga Jalalaini an saba mansubun na bi fi'ilin muqaddarin. Kuma na Shehu Abdullahi ya ce alama ana sabagana Allahu sibgatan, ashe sabagana shi yan nasbanci sibgatan, ba amanna ba. To tasamuhum fil ibara, malamai wani lokaci za su yi ibara amma kuma abin da suka faɗa ba shi suke nufi ba, sai an kula da wannan, saboda irin ma'anar da a cikin sabagana Allahu sibgatan ita a can cikin amanna billahi, to sai aka ɗauki kamar amanna ɗin shi yawa sibgatan nasba, amma ba shi yayi mai ba. Wal muradu biha, abin da ake nufi da sibgatallahi, dinuhu allazi fatara nasa alaihi li zuhuri atharihi ala sahibihi. Abinda ake nufi da rinin Allah shine addinin Allah da ya halicci mutane a kai nai. Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha fa innaha hilyatul insani kama anna sibgha hilyatul masbugi. Shine kawai yassa aka kamanta sibgatallahi, an ambaci addini da rini saboda addini ƙawata ga mutum kamar yadda rini yake ƙawa ga abin rinewa. Duk wanda ka diba, ka dibi fafuroma, ka dibi irin a Shehu Ɗahiru Bauchi, wa zai burge ka? Wa zai ƙayatar da kai? Wa kake son kai tsuha irin nashi? Shi wancan mai doro da ihulla, ko kuma wanga da a tsoho na karatun Alƙur'ani saman kujera? Kaga idan ka dibi yadda Allah ke rini bayi nai, idan ka shiga cikin sura ta kamala, to ka dibi malamai na addini, ka dibi malaman kafirci. Idan baka ƙara ganewa ba, to ka zamu cikin ma musulmin, ka dibi wanda ya tsaya inda Allah ya tsayar da shi, kullum yana sahun gaba masallaci, ka dibi shi ko wanda a can cikin majalisa ba su da aiki sai shaye-shaye, ƙaƙa kake kallon su? Wannan rinin Allah na, wancan ko rinin shaiɗan na. Kaga kenan Allah zai rine ka halaye duka masu kyau, zahirinka da baɗininka. Sibghatallah. To don shi aka ambaci addini da halittar da Allah ya wa mutane akan addini, aka ambace ta rini, kamar yadda rini ke zama ƙawa ga sutura, shi ko addini na zama ƙawa ga mutum. Li zuhuri atharihi ala sahibihi kasibgi fi saubi, kamar yadda rini ke fita ga ke bayyana ya zama ƙawa ga tufafi. Au ko kuma lil mushakalati taqdiran. Akwai abin da Laraba ke ce mushakala. Wa minhu ma yad'unahu al mushakala an yuzkara ash-shay'u bi lafdhin laysa lah likawnihi suhbatuhu tahqiqan aw muqaddaran wa makara Allahu talaw. Wa minhu ma yad'unahu al mushakala. Akwai abin da daga cikin nau'i na ƙayatar da magana, akwai abin da Larabawa ko kuma malaman balaga ke ce ma al mushakala, an yuzkara shay'u, a ambaci abu bi lafzin, da lafazi, laysa lahu, wanda ba nashi ba, likaunihi waqi'an suhbatuhu tahqiqan, saboda kasancewar abin garza a ambata da ma'anar da ba tashi ba, to ya abuci wani iri ne cikin wannan zance, tabbas akwai shi cikin magana, kamar zancen Allah maɗaukin sarki: wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa yamkuruna wa yamkuru Allah. To iri-irin waɗannan, kaga idan ka diba an ce wa yamkuruna, suna shirya makirci, sai aka ce wa yamkuru Allah, shi ma Allah na shirya makirci. Allah na makirci. To amma don me aka jingina al-makru lillah lil mushakala? Lafazin ya zo ciki kuma ta haƙiƙan an ce wa yamkuruna, suna shirya makirci, sai aka ambaci jaza'ul makri makrun, sakamakon makirci aka ce shi ma makrun. Don me aka ambace shi haka? Kai da zaka shirya makirci, idan ka ji an ce kana makirci, aka ce za a yi ma makirci, ai kai ka san abin da an makirci, za ka fi jin tsoro bisa ga a ce ma in ka yi makirci za a walwale makircinka ko kuma za a saka ma. Sai Allah ya ambaci labzin nan da ka yi iri ne za a yi ma, sai aka ambaci jaza'ul makri makarun, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Duk wanda ya muku ƙetar iyaka akan ku, sai aka ce shi ma ku yi mai, ku ƙetar iyaka akai ne, a'a, ku saka mai da abin nan da yayi. Kaga jaza'ul i'tida'i summiya i'tida'an, sai aka ambace shi shi ma ƙetare iyaka. Don haka ɗan ta'adda na jin tsoron ai maimi ta'addanci, saboda shi ya san abin da ta'addanci. Amma ku ba ta'addanci na za ku yi mai ba. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, sakamakon mummunan aiki mummuna iri ne, amma kaga ba mummuna za a yi ba. Jaza'u sayyi'ati laysa sayyi'a, ba mummuna na ba, a shine daidai sakamako na. To idan su munafukai sun zo suna yaudarar Allah, suna yaudarar addinin Allah, sai aka ce wa huwa khadi'uhum, su waɗanda an mayaudara sun san musibar makirci, sun san musibar yaudara. Sai aka ce wa huwa khadi'uhum, kuma sun tabbatar da cewa Allah shine al-ghalib, shi an mai rinjaye. To idan ko cikin makirci ko cikin yaudara kaggamu da wanda yake ya fi ka iya shi, ko da a ce ka iyan ƙaƙa zaka don hare shi, kaga akwai fargaba. To amma wannan sakamakon da Allah zai yi musu aka ambace shi yaudara, sai aka ce wa huwa khadi'uhum, a'a, Allah zai walwale duk yaudarar da suka yi kuma ya saka musu akan wannan yaudara. Don haka ga baka tashi cikin dare ka ce ya khadi'u, ya khadi'u ko Ba za ka kire Allah da wannan suna ba, saboda wannan ma'ana da aka faɗa ba ita aka nufi ba ko ga nassi. Don hakan ga walillahi al-asma'ul husna, kuma sunayen Allah duka masu kyawu na. Don hakan ga amma wajen abin da ya shahi wato aqida da sifa, malamai sun ce mushakala aka yi wannan wurin. To idan mushakala aka yi, babu wani iskali gun kowa. Amma waɗanda suka zaɓi cewa lalle makaru shi kan kala biyu na, wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. An ka ce akwai almakaru sayyi'u, kenan in an ce akwai almakaru sayyi'u, ashe akwai wanda ba as-sayyi'u ba. To idan an ce nan, to shikenan wancan da aka jingina ga Allah ba iri ne na ba, sai dai an ambace shi saboda lafzin nami da ma'ana biyu, yana da ma'ana biyu, akwai almakru almazmum, akwai almamduhu. To amma dai kauli wanda yake yafi, kada ka jingina makru ga Allah da suna, ka bar shi akan fi'ilin nan, wa makaru wa makara Allah, wa makaru makran wa makarna makran. Kada ka tashi ka kama ya makiru ya makiru. Amma fi'ili, Allahumma kurli wala tamkur alayya, babu komai. Annabi alaihi salatu wassalam ya irin wannan addu'a. Don haka sai a kiyaye sabanin malamai akan irin waɗannan lafuzza kan furu'i yake ba kan usulu ba. A kula da wannan. Babu wanda ya kore wannan kalima akan Allah ya jingina maka ne ita. Amma lokacin da Allah ya jingina maka ne ita, da wace ma'ana na ake saɓani, ba mai musun aya cikin magabata. Don hakan ga lokacin da Allah ya jingina maka ne al-makru, sai ka ce a walalle ana jingina makaru ga Allah don ya jingina maka ne. Sai ka ce amma ba da wagga ma'ana mummuna da aka sani ba. To ai baka da bambanci da wanda ya tawili, saboda ka tsari imaninka, don ka san idan ka jingina irin wannan ka halaka, ka kafirta. Sai wani malami ya zo ya ce a gaba ɗaya ba makaru ake nufi ba, jaza'ul makri ake nufi, don ya kore datti ga Allah. Sai ya kore. To miye bambancin ku? Tunda kai ɗin kada ka ce yana da makaru amma ba irin kaza ba, shi kai ba irin wannan ba. Shi ko ce a ga larabci makaru na ɗaukan ma'ana kaza da ma'ana kaza, don haka irin ma'ana kaza yake nufi. To duk saɓanin magabata akan abin da ya shahi aƙida da abin da ya shahi sifat na Allah, to irin wannan nan suna saɓani akan far'i ba akan asli ba. Idan Allah ya ce yana da huska, to saɓaninsu ba akan Allah ya ce yana da huska yake ba. Meye ma'anar huska? Waɗannan suka ce ma'anar huska zatin Allah, sun yi tawili. Kace a huska wadda ta cancance shi, amma ba irin kaza ba irin kaza ba. To me bambancin ku? Tunda dai abin da wanga ya kore ya tawili akai nai, kai ma aka kore. Don haka in abin zargi na, kai ma mi? Don haka dukkanin ku ba abin zargi kuke ba. To shi na da yawa kun ce istawa alal arsh, ya daidaita akan al'arshi. Wanga ya ce ma'ana istawa ga larabci istila, rinjaya. Ka to ka ce a istiwa an yaliqu bihi, kai tafwidi. To me bambancin ku? Ba irin istiwa'in wane ba. Ba ku saɓani akan wannan kalima, amma kuna saɓani kan ma'anarta. To ashe bai dace a ce kuna zagin junanku ba gan irin waɗannan abubuwa. Nawa ga yana Allah ce sibgatallahi, rinin Allah. Kana ce ma Allah marini? Ba za ka ce mai ba. To amma sai ka ce Allah ya jingina rini gare shi, rinin da ya cancance shi. Wani ya ce a kai ma'anar sibgatallahi tsarkakewa Allah. Shikenan, irin ku ɗaya. Da fatar Allah ka tuba mu, Allah ka haɗa kan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine aka ce almushakala taqdiran. Abinda yasa ya ce taqdiran, saboda an ce Allah ya jingina sibga a kai ne, amma ba da ma'anarta ba. To amma kuma ai ba ambaci sibga ga wasu ba. Yanzu idan muka ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, sayyi'a nawa aka samu ciki? Biyu. Don haka wannan sayyi'a na biyu yana daidai da wancan sayyi'a cikin tarayya, amma ma'anarsu ta saba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. An samu mukhada'a biyu ko alkhida'u guda biyu. Ihin nasullaha fanasiyahum, kaga an samu biyu. To amma nan ga sibgatallahi guda aka samu. Ya zai a ce mushakala? Don shi a Sheikh Abdullahi ya ce taqdira, saboda ana mushakala taqdira, ya zan ba a kawo abu amma qarina na gwadi ne. Kamar zancen wani da ya ce man mublighun afna'a ya'ruba kullihim anni banaitu jara qabla al-manzili. Man mublighun afna'a ya'ruba kullihim, wake iyarma garwayayyar jama'a ya'rub dukkanin su, anni banaitu jara qabla al-manzili, ina gina makwabci gabanin masauki. Kafin in je ga area in sayi gida, sai na diba da wa da wa a zaune wurin. Idan ni kula ni ga lalle shiya ta da ta tara mutane na kirki, to sai in je in sai hili wurin in gina gida. Amma idan ni ji shiya ba ta da kyawu, to ba zan sai gida wurin ba.
Kaga anni banaitul jara qabla al manzili. To amma cewa ana gina makwabci ko gida aka ginawa? Gida, gida. To amma ga ya kawo mushakala saboda an san ba a bina'in mutum. To amma su mutanen Ya'rub suna gina manzil gabanin gina aljar. Don haka maddai ya ce yabnuna manazil wa ana banaitul jar wa ana abnil jara. Kaga ya ambaci abnil jar, ina gina makwabci, saboda yayi mushakala da yabnuna manazil, suna gina masaukai. Sai ya ɗauki wancan lafazi na yabnuna muƙaddari, sai ya mushakala ta da banaitu, banaitul jara, ina gina makwabci. To amma kenan ba wato ikhtartul jara, na zaɓi, ko akhtarul jara, ina zaɓi, amma sai ambace shi da sigar abani ko kuma banaitu, anni banaitul jara qabla al manzili. To wancan mu'amalar da aka yi cikin wannan lafzi aka ce banaitul jara qabla al manzili ba tare da an kawo mushakil nashi ba, abin da suka yi tarayya da shi. To iri ne na aka yi nan ga cikin zancen Allah madaukakin sarki. Don haka kenan mushakala ta amma ta qadiran. To shi na a Shehu Abdullahi zai faɗin inda aka mi ina aka samu asibgu ba ga Allah ba, sai aka aza sibgu ga Allah, amma na Allah daban nasu daban. Yace li annan nasara kanu yaghmisuna auladahum fi ma'in asfar, saboda nasara sun kasance suna noci 'ya'yansu cikin ruwa waɗanda a ɗorowa, wa huwa sibgatuhum, shine rini wasu. Sai su ce sun rini yaro, idan aka sa waɗannan ruwa al-ma'mudiyya, to yaro zai yi nasaranci na haƙiƙa ne, ya kai gaya ga zama ba nasari. Sun tsarkake shi in sun kasa cikin waɗannan ruwan. Mu ko sai Allah shi noce mu cikin halaye na gari. To sai zaman rinin Allah. Kaga mu za a tsarkake mu ta wani hanyar da Allah ke bi daban. Su ko ina suka jihawa? Cikin ruwa. Kaga su asibgu nasu nocewa cikin ruwa, mu ko asibgu namu umurtan mu da ikaza bari kaza, ikaza bari kaza. To wannan shine at-taqdiran kenan. Wa yaquluna, sai su ce huwa tadhhirul lahum, tsarkake yarana akai, mushakala kenan. Aw mansubun, shi sibghatallahi can an ce mansubun na bi amanna, har muka yi bayanin cewa dai maf'ulun mutlaq na mansubun na bi sabagana Allahu sibgatan. Aw ko ka ce mansubun abin wa nasba na alal igra'i akan shishitawa. Lallai Allah na cuncuna ku akan cewa ku lizimci fa addinin Allah, ilzamu sibgatallahi, Allah Allah ibadallahi, ittaqullaha ittaqullaha. To ana shishita mutum akan wani abu mai muhimmanci, as-salata as-salata, ma'ana ilzamu as-salata ilzamu as-salata. No haka mansubun na kenan bi fi'ilin mahzufin, ai ilzamu, ku lizimci addinin Allah, ai sibgatallahi. Au ko ka ce badalun min millata Ibrahima, can an ce qul bal millata Ibrahima hanifa, mansubun na ko? To ma'ana ilzamu ittabi'u millata. To miye millata Ibrahima? Sibghatallahi. Sai zan badali da gare shi. Wattabi'ul maqsudu lil hukmi bila wasidatin huwa al musamma badala. Can ma'anar millata Ibrahima, to ana nufin rinewar Allah. Ma'anar rinewar Allah shine tsarkakewar Allah. To kaga shi nan ya zan shi ya mai nasba, ko kuma nattabi'u da muka kaddarta can, bal nattabi'u millata Ibrahima hanifa, bal nattabi'u sibghatallahi. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, sai aka kawo jumla mu'tarida. Allah madaukin sarki ya ce wa man ahsanu, wane ne mafi kyawu sibghatan garini min Allah daga Allah, wane ne? Sibgatan tamyizun, la sibgata ahsanu min sibgatihi, ba wani rini mafi kyawu daga rinin Allah. Wa nahnu lahu abidun, idan an kaddarta ilzamu can, to nan ga shi ma wa nahnu lahu abidun sai an kaddarta wani abu. Don hakan ga in an ce ko lizimci addinin Allah, to kuma wa nahnu lahu abiduna sai an kaddarta mai wani abu kamar yadda zai faɗi. Wa nahnu lahu abidun, lalle mu, to ku ce nahnu mu lahu ga Allah kadai abiduna muke bauta. Qulu nahnu lahu abidun, ilzamu wa nahnu, sai jumloli su zan sun zan iri guda. Abinda ake son abin yayi tarayya, idan ka ce wa nahnu lahu abiduna ya fara da wawu, ya zan adafin jumlar sibghata da wannan ta nahnu lahu abidun, an hada su tare. To amma sibghatallahi an kaddarta mai fi'ili, an ce ilzamu sibghatallahi, Jumla insha'iyya. Na an ce wa nahnu lahu abidun, jumla khabariya, labari aka bai. Shi ko ka'ida ta Larabci, lallai idan kaga an yi adafin jumla, to khabariya ta da khabariya ko insha'iyya da insha'iyya. Idan kaga an hada insha'iyya da khabariya, to ba khabariya ta ba, in ma khabariya ta lafzan amma insha'iyya ta ma'ana. Dole. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. To sai aka sa wa abudullah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Ita nake so. Kaga wa abudullah umurni aka yi, sai aka ce wa bil walidaini ihsanan, to sai a kaddarta fi'ili wa ahsinu ihsanan bil walidaini, saboda jumlolin su zan iri guda. Ta'atuful jumali yud'a al wasla wa ghayruhu al faslu, fa amma al ula fa in yakul laha mahallun wa qusid tashriku taliha laha fi ma wujid fa atif wa shartu kaunihi maqbula tanasubun lil faqd ji'i mafsula. Can ga uqudul juman cikin babin al fasl wal wasl, to dole sai akwai alaka. Naka sibgatallahi jumla ta insha'iyya, ilzamu sibgatallah, to wa nahnu lahu abidun khabariyata. Naka ilzamu sibgatallahi qulu nahnu lahu abidun, kaga shikenan sun zan iri ɗaya. To shi na ya ce wa nahnu lahu abidun ta'aridun bihim, gittawa na kamar wanka da kamar jirwayi na aka yi ga Yahudu da Nasara, ma'ana cewa in mun ce mu masu bauta ma Allah kaɗai muke, to la nushriku bihi ka shirkikum, mu ba za mu yi shirka ba irin yadda kuke shirka. Wa qalat al yahudu Uzairun ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah wa huwa atfun ala amanna. Wannan jumla kaulin ga na farko kenan, adafina akan amanna, amanna qulu amanna billahi, can farkon ayoyin da muka fara wancan sati. Kaga jumla amanna billahi maqulul qawli ta ga qulu, no kan ga qulu da aka gabatas jumla ta insha'iyya. To wa nahnu lahu abiduna dole ta zammi ita ma insha'iyya. Wa huwa atfun ala amanna, ko adafina ga sibgatallahi duk gudana. Wa dhalika yaqtadi dukhul qawlihi sibgatallahi fi maf'ul qulu, kenan qulu sibgatallah shi ma zam adafina ga amanna. Sannan bayan wannan sai mi fi maf'ul qulu wali man yansibuha alal igra'i, amma wanda yake ya nasbanci sibgatallahi ya ce ilzamu kamar yadda muka fassara, awil badal, ko kuma ya ce badali na daga millata, an yudmira, wali man yansibuha alal igra'i awil badali an yudmira qulu, ya koma kaddarta qulu, amma ina zai sa qulu? Ma'atufan ala ilzamu, yana wanda aka yi adafi da ilzamu, to ya koma kuma maƙulu, amma tsakanin wawu da nahanu nan zai sawa wa ƙulu nahanu lahu abiduna, sai ya ƙaddarta shi wurin ma'tufan ala sibgatallah fi maf'uli qulu wa liman yansibuha ala al-igra'i aw al-badali an yudmira qulu. Ina zai kumsa shi? Shine muka faɗi cewa bainal wawi wa nahanu, ma'tufan ala ilzamu, ilzamu sibgatallahi wa qulu nahnu lahu abidun, aw ittabi'u millata Ibrahim walzamu sibgatallah wa qulu nahnu. To dun mi ya ce adafina akan qulu ko kuma akan ilzamu ko kuma adafina akan ittabi'u? Idan aka dibi wanda ya fi kusa ga nahnu lahu abiduna sibgatallahi, don hakan ga shi ko an kaddarta mai ilzamu, sai zan qulu din ga aka kaddarta an yi adafi ne ga ilzamu. Idan aka dibi a'a ai tun farko millata an ka farawa nasba akan cewa akwai fi'ilin da aka shahi shine farko, sai a ce to sibgatallahi ilzamu dinai adafina akan ittabi'u farko, to shi ma qulu nahnu lahu abiduna adafina ga ittabi'u wancan na farko. Aw ittabi'u millata Ibrahima hatta la yalzama fakkun nazmi, sai zan tsari ba a walwale shi bai nan bisa ga tsari ne. Malamai dai na ƙoƙari saboda su tabbatar da cewa sun yi raddi ga mulhidai masu iya ganin cewa cikin littafin Allah akwai wani abin da adda iskali. Allah ya saka musu da alkhairi. To sai walamma qala al-yahudu lil muslimin ko, to nan za mu tsaya insha Allah, sai mu yi bayani akan muna ɗan lokaci.